العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta annabin tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan daren mai albarka, daren Juma'a, daren da muke tsammanin ganin wata na Ramadan, wanda shine ake ce ma yawmu shak. Wannan daren shine, wannan ranar ita ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya hana a yi azuminta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya yi azumin ranar da ake tsammanin ta kasance Ramadana, to a faƙad asa Abul Qasim, hakika ya saba ma uban Qasim, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai wanda ya zama yana kamar azumi ne ya biyo, kila yana azumi na kafara, ko kuma a ce yana azumi na Litinin, kila Litinin ce ko Alhamis, duk da cewa an so a ɗan tsagaita idan Ramadana ya zo. Yau 29 ga watan Sha'aban, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya daidai da ina jin yau 30 ko? 30 ga watan 31. Ɗaya kenan? Ya aka yi? To, ai mu ba mu da albashi. Sun ce no work no pay. Kila shi yasa da Allah ya sa mu dace. 31 ga watan, 1 ga watan 4 miladiya shekara ta 2022. Yau na so ‘yan uwa mu kammala karatunmu mu kai gaba mai ma'ana, amma saboda mahimmancin wasu maganganu da nake so in tattauna kusan guda uku, da kuma ina son in ba da dama in akwai tambaya musamman game da azumi, sai ya zama mutane ‘yan uwa mun yi tambayoyi wannan lokacin da muke da shi daga tsakanin magariba zuwa isha. Don haka za mu tattauna abubuwa uku. Duk mai tambayar shi waza cikin abin da muka tattauna ko waje, yana da dama ya yi tambaya insha Allah. Saboda wannan karatunmu a wannan mara shi ne na ƙarshe, sai kuma in Allah ya ja kwananmu da iko, insha Allahu bayan sallah. Fatar ya Ubangiji, kai kake da iko, kai ka ja kwananmu cikin ƙoshin lafiya har wannan lokaci. Muna neman ɗahirinka ya Ubangiji, ka ja kwananmu cikin ƙoshin lafiya da ƙoshin arziki har mu ga wasu Ramadana masu yawa na shekaru a waton awaman madidatin adida, shekaru masu yawa masu daɗi. Allah mai sauƙi ne gare ka. Magana ta farko cikin abubuwa uku da ce nake son mu tattauna. Na ɗaya shine game da matsalar ganin wata. Ganin wata, kamar da muka sani, shekarar musulunci kamar da Allah Maɗaukakin sarki ya ambata a cikin Suratul Tauba, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum fala tadlimu fihinna anfusakum wa qatilul mushrikina kaffa kama yuqatilunakum kaffa wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Allah Madaukakin sarki ke cewa cikar watanni, haƙiƙa ƙirgar watanni.
A wajen Allah shi ne wata 12. A cikin wata 12 ɗin nan akwai watanni huɗu masu alfarma. Duk da cewa Ramadan bai ɗaya daga cikin waɗannan watanni da aka gindaya, amma Ramadana a kacokan ɗin shi yana da daraja wadda ya fi wayancan ma sauran watanni, saboda shi tun daga farkon shi har ƙarshen shi dukkan shi albarka ce da kuma aiki na ibada daban-daban wanda ake ruɓanya lada. To wannan wata, kamar da muka ji shekara, dukkan shekarar musulunci ta ta'allaka da ganin wata. In an ga wata a ce wannan watan ya ƙare, sabo ya shigo. In ba a gani ba, watan da ake ciki ya cika kwana 30, a sai gobe a ce sabon wata. Dan shi ne ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, fa in gumma alaikum, ga wata ruwaya fa in gumiya alaikum, idan aka yi kwabarin aka rufe muku ganin wata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa akmilu iddata sha'abana 30, ga wata ruwaya faqaduru lah. Idan ba ku iya kuka ga wata ba saboda wani dalili, ku cika sha'aban, kamar yanzu muna cikin sha'aban 29, ku cika shi ya kai kwana 30. Da ya kai kwana 30, next day kenan automatically ɗaya ga wata na Ramadana. A wannan hadisi muna iya fahimta kenan ashe kamar da malamai ke cewa watannin musulunci 29 suke yi. Tunda an ce in an rufe buku gani ba, shi ya nuna cewa 30 kenan in ba a gani ba. An ta'allaka ganin mutuwar wata da shigar wani sabon wata da ganin wata ko da rashin ganin shi. To nan da aka ce in an rufe muku buku gani ba, dalilai da yawa suna sa a rasa ganin wata. Akwai dalili na hazo, hazo irin hadari, cloud su hana, kamar yanzu kafin mu shigo akwai ɗan abin nan bishi-bishi na alamu na hadari, ba lalle ba ne a ganin wata. A nan dai wannan misali a nan garin Abuja ne. To in ba a gan shi ba, a ƙaddara duka sauran wurare haka suke, to ku cika kwana 30. Ko kuma a'a, kai ne baka gan shi ba, ko baka gan shi ba, ya fito amma Allah bai baka ikon ganin shi ba, ko mutanen garin su gan shi, ko ɗaya daga cikin su su gan shi. Ko kuma ya zama a mutum ne, Allah ya tsare mu, God forbid, mutum a kai shi prison ko wani wuri a ya zama a yi quarantine ɗin shi ko isolation ɗin shi inda bai san rana ba, bai san dare ba. Bai iya gane lokacin sallar azahar ko ta la'asar. Amma yana nan riƙe da adadin kwanaki. To idan Ramadana, idan Sha'abana ya zo, idan zai yi wa'azi, zai yi azumi a cikin wannan inda aka rufe shi ɗin, inda bai da ikon fita, to ba zai ɗauki azumi ba considering ɗin cewa a Sha'aban 29 yi, a'a, zai ɗauka Sha'aban ya yi 30, to don haka gobe zai fara Ramadana, saboda bai da masaniya. Akwai wanda ke gaya min yake cewa inda aka sa a nan ƙasar ba su sanin azahar, ba su sanin la'asar, sai dai suna ƙiyastawa. A wani wanda ke aiki ke kawo musu abinci ke mamaki, shi dai bai gaya musu don ba a ce shi gaya musu ba, yake mamakin yadda suke iya gane lokacin sallah azahar ko la'asar, ba su jin sauti, ba su ganin haske balle abin nan. To ku ƙiyasta. To a nan muka fahimci cewa ashe ganin wata shine shari'a ta la'akari da shi. Amma nan ganin da aka ce an ce kowa sai ya gani, shari'a bata ce sai kowa ya gani ba. Dan shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amfani da siga ta jam'i plural, sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Annabi bai ce sumu li ru'yatikum lishahari, bai ce kowa sai ya yi ba. Dan shi ne wani da ya zo ma ma'aiki Abin bauta da gaskiya sai Allah, ka shaida cewa ni bawan Allah ne kuma manzon shi ne? Shi ya Rasulullah, na shaida. Ma'ana mumini ne, musulmi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Bilal, kai sanarwa cewa an ga wata gobe, kowa ya tashi da azumi. Don haka ashe ganin wata abin da kawai ake buƙata gare shi shine me? Shine wanda yake da ahaliya, yake da capacity na ya zama yana iya ba da witness, shaidu. Wani ne shine musulmi mai hankali baligi. Idan da yau kafiri zai zo ya ce ya ga wata, ba za a ɗauka ba. Fasiki idan ya zo ya ce ya ga wata, ba za a ɗauka ba. Dole sai ya zama musulmi baligi wanda ba fasiki ba. To da ya gani, ko da mutum ɗaya ne, za a ɗauki azumi saboda dalilin ganin shi. Ku duba wannan, annabi bai ga wata ba da kanshi, bai ce sai ya gani da kanshi ba, amma wani ya zo ya ba shi labari. Abinda kawai annabi ya ƙara tantance capacity nashi da capability nashi, ahaliya nashi, ya tabbata, sai ce to a je a ɗauki wata. Don haka jama'a, a nan faɗakarwar da nake son na yi, ko da yaushe ana samun mutane musamman na ƙauyuka, mutum ya ce sai ya gani da idon shi, kuma su wa'ina wanda suke ba su fatawa sai ka gani da idon su, idan suka gani suka ba su suna ɗauka. To kaga abin ya zama son kai. Wanda ganin wata Allah ya aza shi akan shugabanci, kamar da aka zo aka gaya ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ashe waɗanda suke shugabanni su Allah azama nauyi, idan sun yi sanarwa sun ce an ga wata, ka yi haƙuri ka ɗauki wata. In ma sun yi kuskure, wannan musiba da laifin kuskure yana akan su, Allah gobe ba zai tambaye ka ba saboda shugabanci ka bi. Dan shi ne ko ga sallah annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku yi sallah bayan abin nan, kuna sallah bayan shugabanninku, in sun yi daidai kuna da lada, suna da lada. In sun yi kuskure ko suka yi sallah ba daidai ba, ko kuma suka yi ba tare da cikin tsarki ba ko wani abin nan, ku dai sallah kuna nan, su kuma ba su da sallah. Duk wani wahala da wani nauyi shugabanni sun ɗauke maka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-yawmu yawmu yasumu an-nas wal fitru yawmu yaftiru an-nas. Lokacin da ake yin azumi, lokacin da dukkan jama'a gama gari suke yin duka large abin nan portion na mutane suke azumi, shine ranar azumi. Lokacin da za a aje azumi a yi sallah, lokacin da mahi yawan mutane suke sallah. Ba kai kaɗai ba ka zo ka ce kai a'a sai ka gani da idon ka, ƙila bayan kwana 2 ma. Wani wata ba zai fita ba sai an yi kwana 2, ko da yake fitowa za ka gane shi lalle ya yi kwana 3, to ya za ka yi? Abin ban mamaki, mafi yawa za ka ga wasu ba su yin wannan. Wani babu ruwan shi da wata fa, bai san ana Muharram ne ko Safar ko Rabiul Awwal ba. Sai Ramadana ya zo sannan zai tada tsiyar ya ce a'a sai ya gani da idon shi. Duk sauran watanni bai tsaya ya ce sai ya gani ba sai Ramadana. Don haka ina jan hankulan mu da wanda suke da birbishin wannan aƙida ta son rai, wasu kuma za ka yi musu uzuri jahilci ne, su ji tsoron Allah su bi sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya shafi ganin wata. Wata idan aka gan shi a ko wani gan shi aka ba da sanarwa, ko ka san shi ko baka san shi ba, ka ɗauki azumi. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ga wata ba, amma ya ɗauki azumin watan Ramadana. Ba a za maka cewa sai ka gani ba. Don haka sannan ganin wata ɗin nan, a kamar da malamai suka tabbatar, kamar da Lajnatu Da'ima ta ba da fatawa, ana iya unifying ɗin ganin wata duka wurare waɗanda suke da kusa da kusa. Ana iya kuma wurare daban-daban wanda suke da lokaci daidai su ɗauki lokacin abin ga ganin wata. Kamar yanzu misali a Najeriya, duk da shi akwai ɗan bambanci ɗan kaɗan. Yanzu tsakanin Maiduguri da Abuja akwai lokaci, ina ganin wani lokaci za ka samu kusan minti 10 ko na sallah, ko ba haka ba? To amma nisan bai yawa ba, to duka suna iya haɗe ganin watansu. Ma'ana idan aka gani wata Maiduguri, wanda yake Abuja zai iya ɗauka.
Amma wanda idan aka ga wata misali irin America, kun gane, ko irin Saudiya, ba lalle ganin Saudiya ya zama ganin mu ba, saboda lokacin Saudiya daban, lokacin mu daban. Muna iya mu ga wata, Saudiya ba su ga wata ba. Saboda wani dalili, wasu za su iya ganin cewa a'a, ai Saudiya sun da su ne gabascin duniya fiye da mu, za su fara ganin wata kafin mu gan shi. Ba lalle ba ne. Idan lokacin da aka ƙyanƙyashe wata, ban iya tuna, ku gaya mana masu ilimin wannan. Akwai lokacin da za a ƙyanƙyashe wata, awannin da aka ƙyanƙyashe shi a idanunka, naked eyes ɗinka, ba za ka iya ganin shi ba. To lokacin da ya wuce wannan, misali kamar yanzu an ƙyanƙyashe shi da awa 10, ya fito da awa 10, wanda har rana ta zo ta faɗi a Saudiya, wanda yake Saudiya ba zai gan shi ba. Amma wanda yake yammacin duniya, lokacin ko da yake isuwa zuwa gare su ya kai awa 18, zai iya ganin shi. To don haka ba lallai dalilin ganin wata a Saudiya ba ya zama dalilin ganin wata gare mu. Vice versa shi ma. Muna iya ganin wata, ba su gani ba. Kun gane ko jama'a ko? Don haka abin da ya fi shine inda mutane babu nisa tsakani, kamar irin da muka ce Najeriya. Insha Allah Najeriya dukkanta babu inda suke da bambanci na lokaci wanda ya kai minti 40. Bai zato akwai ba. To ka gani, duk Najeriya gani ɗaya suna iya musu. Nijar ma haka, idan an gani a Nijar yana iya zama hujja gare mu. Don haka a wata rana wasu sahabbai suka zo wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, suna wajen Madina. A lokacin babu means of communication da sauri irin wannan. Ko munan baya baya idan kuka duba hanyoyi na sadarwa ba irin yadda suke nan ba ne. Da ko rasuwa aka yi, sai an tada mutum da mota, ya shiga mota ya je har garin da ake son ya kai, ya faɗi cewa wane ya rasu, ya je ya faɗa ya dawo. Amma yanzu cikin seconds sai ka yi da sako. Abinda bai kai minti ba sai ka yi da sako. To suna wajen Madina ba ko da nisa ba fa, sai suka zo a garin Madina suka ce mu ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ai mu mun ga wata jiya. Yayin da mutanen Madina ba su ga wata ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a mutane already sun ɗauki azumi za su cika 30. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisin Abu Umair ibn Anas ibn Malik, ya ce kowa ya aje azumin shi, sannan gobe kowa ya fito idi, za a yi sallah. Me wannan hadisi ke nuna mana na Abu Umair shine cewa ashe idan aka ɗauki azumi aka cika 30, gobe aka tabbatar da cewa ai an ga wata wuri kaza, za a aje azumi sai idi. Idan ta wuce lokacin idin, sai a hari gobe sai a yi idi. Haka yake shi ma da yanzu ba mu ga wata ba, a kaddara duk garin Abuja da Najeriya an ce ba wasu wurare ba a ga wata ba, sai aka ce to a cika Sha'aban 30. Kawai sai sanarwa ta zo daga Suleja misali cewa ai an ga wata a Suleja. To dukkan mu za mu kama bakinmu, ba za mu ci gaba da cin abinci ba, kuma ba azumi 60 za mu yi ba, sai dai watan Ramadana idan ya ƙare bayan sallah mu cika azumi ɗaya. Mun fahimci wannan ko? Don haka an ta'allaka ganin wata a yin azumi da me? Da ganin wata. In ba a gani ba a cika kwana 30. Haka shi ma wajen ajewa. Kamar da wajen ɗoka shi ma yanzu Sha'aban in ba a gani ba za a cika 30. Automatically next day ya zama 1 ga wata. Haka shi ma idan ana cikin watan Ramadana aka kai 29 aka duba ba a ga wata ba, za a cika watan Ramadana ya kai 30. Next day automatically ya zama 1 ga watan Shawwal, za a yi sallah. Haka aƙida ta cewa wanda suke abin da baka san inda suka samu ta ba, wahayin shaiɗan ne Mutum ya ce wai sai ya ga wata ga idanun shi, wanda ba haka ba. To in ka ce sai ka gani da idanunka, shi makaho fa, makaho. Sannan a yanzu sallah da aka ce ga lokacin sallah, sallah azhar idan alfijir ya fito, sallah asuba idan alfijir ya fito, su masu wannan aqidat tsakanin da Allah duba sai sun duba sun ga alfijir. Eh, ba labari ake ba su ba. Wani ko alfijir din ma bai sani ba, wani alfijir din ma bai sani ba. Ko a cikin manya wani bai san alfijir ba. Haka ya kamata jama'a, wani lokaci ku fita da yaranku a wajen gari inda babu haske, ku nuna musu ga abin da ake ce ma alfijir inda babu haske. Na san wasu malamai na islamiyoyi suna yin wannan, amma yanzu kan ko don security ba za ka haka ba. Ana ta wajen gwajin alfijir a yi gaba da kai. Allah ya samu dace. To wannan kenan game da ganin wata. Sai matsala ta biyu, muna son mu yi a gurguje saboda lokaci. Game da sallah nafila wadda ake yi a cikin Ramadan. A koda yaushe za mu ji mutane suna ta cece kuce, raka'a 12 za a yi ko raka'a kaza ko me. Da hadisin Sayyidatina Aisha wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa abin nan wuce raka'a 11 ba, ga wata riwaya raka'a 13, wai za cikin Ramadana ko wajen Ramadana. To mun ji lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam haka yake yi. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam, tashin farko dai mu sani, a sallah qiyamul laili wajibi ce gare shi. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bambanta da sauran mutane. Ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muzammil, qum al-layla illa qalila, nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil al-qur'ana tartila, inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. To don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sallah kamar da kasan sauran salloli haka yake tashi. Sai dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya danganta, qiyamul laili din ce wajibi gare shi, amma wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi sallah farkon dare ya kwanta shi, wani lokaci Annabi zai fara tun daga farkon dare sai gab da asuba. Dan shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa salatul laili masna masna, sallar dare raka'a biyu biyu ce. Fa in khashiya ahadukumul fajra, idan ɗayan ku ya ji tsoron alfijir zai zo, to ya yi raka'a ɗaya ya yi wucirin sauran sallolin da yake yi. Haka a taƙaice jama'a, ba abu ne na ja'in ja ba da wasu ke mai da shi kamar wata matsala ta haramun ko matsala ta aƙida, a ɗauke shi ko wace shekara a yi ta rikici a cikin rediyo da mi da sauransu, wanda ya yi sallah ta wuce 10, akwai wanda ma ya ce bid'a ne. Ni kuma ba sai da za a yi ya zama bid'a ba, while Sayyidina Umar lokacin da ya tara sahabbai ƙarƙashin limancin Ubay ibn Ka'ab wajen raka'a 20 suke yi. Saudiya ba ta zama muna dalili hujja, amma yana ɗaya daga cikin source of Islamic law, abin da ake ce ma al-istishab. Yadda al'amari yake, da wahala a ce lokacin yau shekara 1400 a ce sallar da malaman abin nan harami ake yi wajen raka 20, ina ganin raka 20 ne ko? A ce bai da asali, rana guda aka waye gari aka ce yanzu a mai da sallah 20, bai da silsila tun lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ake cewa al-istishab. Akwai wani issue wanda ko da baka da direct hujja gare shi, amma ana yin haka yana iya zama hujja gare ka. Kun gane ko jama'a ko? Ko a sauran abubuwa, mu jaye matsala ta addini, abubuwa na yau da kullun da ake yi, kai dai ba ka iya tabbatar da hujja, ko a common law ɗinmu akwai wannan.
Ba ka iya tabbatar da hujja ga yadda ake yi, ga dalilin da irin common law ba ana kira expert na expert ba a abin nan, me ake ce musu wannan na al'ada, shi zo shi testifying ba. To don haka jama'a, kada mu wahala kanmu akan wannan abu ne mai asali. Lalle ga hadisin Sayyidatina Aisha da ta faɗi haka, sannan sahabbai suna yin wannan. Shin yanzu Sayyidatina Aisha abin da ta gani shi take ruwaitowa? Kun manta da Sayyidatina Aisha tana da akwai da yawa wasu ra'ayuka wanda take da su, tana ma da saɓani da mi da sauran sahabbai. Wasu sahabbai suna da in the position cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya hijira, da ya Isra'i da Mi'raji, ya ga Ubangiji, kana qaba qausaini aw adana. Yayin da mun gane ko ita ba ta da wannan ra'ayin, to sai mu ce duk wacce mai wanda yake da wannan ra'ayin sabanin na Sayyidatina Aisha ya yi bid'a? Ba hujja ba ne. Ko a lokacin sahabbai suna da akwai inda suke da saɓani a kai. To tafi ita Sayyidatina Aisha abin da ta sani a gida, amma who knows, misali in ya fito yana yi ko a tarawihi ko wani abu. Dan shi na ita ma idan aka tambaye ta game da wani abu na tafiya Annabi, sai ta ce ku je ku tambayi Abdullahi Ibn Umar, saboda Abdullahi Ibn Umar bai rabuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam duk a tafiye tafiyen shi, duk tafiyar da zai da Abdullahi Ibn Umar, don haka ku je ku tambaye shi. To sannan in Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya yi ita sallar nafila da abubuwa na nafila ba taƙaice suke ba, abin da yake a taƙaice shine wanda yake wajibi. Yanzu sallar isha'i da zaka ce kai kana iya yin raka'a takwas ta isha'i saboda kana jin kana da ƙarfi, kana da mai, sai a ce ba a so. Ga abin da Allah ya ce raka'a huɗu ake so. Sallar magariba raka'a uku ake so. Da ka ce raka'a takwas zaka yi, musulunci bai so. Amma nafila fa, yanzu da zaka tashi ka yi nafilar ka, yanzu da zaka iya yin nafila tun bayan isha'i har safiya ta waye, ga hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ke cewa salatul laili masna masna, sallar dare raka'a biyu biyu ce, bai ce 13 ba fa. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa in ɗayan ku ya ji tsoron ya ga alamun asuba za ta yi, sai ya dakatar da raka'a biyu biyu ɗin shi, sai ya raka'a guda shine ta wutiri. Don Allah mai wannan hadisi me yake nufi? Babu iyaka, gwargwadon ikonka. Kun gane ko jama'a ko? Gwargwadon ikonka shine abin da wannan hadisi yake denoting. Salatul laili mathna mathna, sallar dare raka'a biyu biyu ce. Ma'ana in biyu kake iyawa, in huɗu kake iyawa, in takwas kake iyawa, in 20 kake iyawa. Har yau mu koma ga hadisin Sayyidatina Aisha. Tace Annabi sallallahu alaihi wasallam bai wuce raka'a 11 ko 13 ko? Amma mi tace? Tace fala tas'al an husnihinna wa tulihin. Game da kyawansu da tsawonsu, Sayyidatina Aisha tace kakka ko tambaya, kai ka san akwai tsawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya raka'a guda, wata rana sai ya karanta bayan Fatiha, ya karanta suratul Baqara, ya karanta Ali Imrana, ya karanta suratul Nisa'i, duk a raka'a ɗaya, kamar da muka gani a hadisin Sayyidina Abdullahi ibn Abbas. To yanzu kai ka zo kana karanta mudahammatan daga alhamdulillah rabbil alamin ghayril maghdubi alaihim waladdallin amin, mudahammatan, Allahu akbar, kuma ka ce wai kai 13 za ka yi. In har ka ce 13 za ka yi irin na manzo sallallahu alaihi wasallam, to fa sai ka je ka karanta Baqara fa. Saboda sai da tana Aisha ita da ta rawaito hadisin ta ce kakka ko tambayi kyawunsu, kakka ko tambayi tsawonsu, ba a ko magana. To yanzu kai ka zo in yanzu rubu'i guda an kai, yanzu ka fara abin ga daga kafa ta dama ka daga ta hagu, kana ganin takaicin liman. Sannan kuma ka ce wai 13 koyi. To in dai har koyi za kai da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, lalle kada ka bi shi daidai yadda yayi. Kun gane ko jama'a ko? To balle ma shi al'amari na nafila baya da abin. Yanzu last week ba mai ko last 2 weeks ba mai magana akan zakka ba.
Zakka abin da aka ce ka ba da 1 over 40 a zakkarka. To yanzu ka ba da 1 over 40. Yanzu in ka ce za ka ɗauki wani large portion a cikin dukiyarka ka ba da kyauta, akwai wanda zai ce a'a? Akwai wanda zai ce a'a? Ba wanda zai ce a'a. Amma abin da shari'a ba za ta yadda maka ba, ka ce kai ba ka iya ba da 1 over 40, za ka ba da 1 over 20, ko ka yi ko kakka bari, 1 over 40 za ka ba da. 1 over 80 ko wani abin nan abin da bai kai ba. 1 over 40 nan dai za ka ba da 2.5. To don haka shi duk al'amari na nafila, in ka ƙara yadda ake buƙata, kai dai kada ga abin da ake buƙata, me ake buƙata minimum. Amma maximum kana iya yi. Abin da kawai shari'a ta sama condition shine kada ka yi nafila lokacin da ba a yin ta. Shi kuma dare tun bayan sallar isha'i lokacin nafila ne, lokacin ƙiyamun laili ne. Da abin da aka ce ma ƙiyamun laili, ko bayan sallar, tun bayan sallar isha'i yake farawa har kafin alfijir ya fito. In ka iya ka fara sallah nan har kafin alfijir ya fito. Don haka jama'a, kada ka tsaya wani ya ƙememe ya hana ka ga harkar ibada. While mun ga abin da sahabbai suka yi tsaye wajen raka'a 20 da bi da Ibn Ubay, kuma Sayyidina Umar ya saka su, kuma babu wanda ya musanta mu Sayyidina Umar. Sunna ce duk abin da sahabbai suka yi, wannan ma ijma'i ne, ba ma wai kawai sunna ce almujma'u alaiha, sunna ce wadda aka yi ijma'i a kanta. Haka kada mu ɓata lokacinmu muna ta magana. In kana iya yi ka yi, in ba ka iya yi ka tafi ka ba mutane waɗanda suke iya yi su yi. Amma ka zo kullum ka kama ta da fitina, mu wannan ba issue ne namu ba, haɗin kan al'umma muke buƙata. In ba ka iya yin wannan matsala, ba ka iya kashe wannan abin nan, ka samu abin da ya fi dacewa wanda ya zama maslaha ga al'umma, shi kamata ka yi a kama magana a kai. Ba wannan magana ba wadda ta wuce shi kaka da kakanni, ko matsala ce mai asali. Haka da Allah mu ji tsoron Allah akan wannan. Duk wanda ke iyawa, kuma cikin ikon Allah masallatai yanzu sun yawaita, da inda ake yin hizo biyu a alkaweji. Musa alkaweji ko? Ana cewa alkaweji, ana cewa tarawihi. To da inda ake yin hizib biyu, da waɗanda suke iya yin daga alamtara, duk raka a karanta alamtara, ta biyu a karanta li'ilafi, ta in aka tashi ta abin nan. Sai ka duba masallatan gwargwadon ikonka, gwargwadon ƙoƙarinka. Ko ba haka ba jama'a ba? Amma abin da kawai nake so in baka shawara, in ka je masallacin da ake yin irin musamman na gargajiya wanda ake yin wannan mudhammatan, alhamdulillah rabbil alamin, rabbil alamin, sun aka abin nan mudhammatan, sai a abin nan. Kun san wannan wasa ne da abin nan ko? Kuma wasu abin nan wannan a dai sauri a gama, ko da ake gamawa duk jikinka yayi abin nan, saboda abin ya zama kamar abin Allahu akbar, ɗaya haka, Allahu akbar, Allahu akbar, rabbana lakal hamdu, alhamdulillah, shikenan an gama. Cikin minti 20 har sun gama tarawihi. To shi kan kada ka je shi, amma dai ka je inda ake tsawaitawa da mi da sauransu. Daidai da kai kake ganin kake iya yi. Ko masallatai daban-daban. Abu na uku na ƙarshe kafin tambaya. A wannan ƙila fi alaƙa da malamanmu da alarammominmu. Yana da kyau malamai wanda suke jan sallah su kula da idan aka zo sallah abin da ake buƙata natsuwa. Su da yawa ina wannan mulahaza. A bar mafi yawa la'akari da lallai idan aka ce ga wannan raka abin nan safha biyu za a yi ta wannan Qur'ani almadani ɗin nan wanda ake buga Saudiya. In dai shafi biyu za ka yi, za ka yi shafi biyu. Ya kamata a riƙa duba ma'anoni, ina ya kamata a tsaya, ina ya kamata ba za a tsaya ba. Har wa yau idan aka zo game da musamman addu'a ta kunuti, a kula da addu'o'i wanda they are relevant. Wani masallaci na je sallah ne, bayan an tashi kunuti na ji wannan addu'a su Afghanistan da Shishan. Kosovo ita ce Shishan ko? Jama'a, tun yaushe an ka abin nan?
Ina ga tun ina ko firamare ne ko secondary aka yaƙin Usobo. Amma har yanzu shi ya ta yi haddato abin nan ba jama'a. Those are irrelevant, ba su da alaka da abin nan. Akwai, yes, general addu'a wadda koyaushe har duniya ta tashi is relevant, amma akwai addu'ar da ba mu buƙatar ta yanzu. Abin da muke buƙata yanzu a yi addu'a akan shi. Allah ya ba mu zaman lafiya. Allah wannan abin nan zaɓen da ke abin, ya Allah ka ba mu shugabannin ƙwarai. Amma yanzu a zo a gaba ɗaya a raya dare har abin nan babu magana shugabanci, ba magana siyasa ciki. Kai ma ka san baka wa kanka adalci. Ba magana tsaro, yes. Haka ina jin kun ga malamai su kula da wannan. A yi magana. A yi magana ƙwarai, a yi addu'a, sorry, a yi addu'a game da waɗannan abubuwan. An zo addu'a ku har da a kawo wannan, muna buƙatar tsaro, muna buƙatar security, muna buƙatar shugabanci na ƙwarai. Wannan zaɓe da muke fuskanta duka a saka shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam in zai yi addu'a, yanayin da ake ciki ita yake yin addu'a. Kada ya zama ba a cikin wani yanayi ka ɗauko abin nan. Yanzu ba addu'a ba, ko wa'azi ma ya kamata. Yanzu kamar irin yanzu da ake jajiberin kama azumi, ba mu aje karatunmu ba. Saboda abin da muka yi buƙata yanzu shine abin da yake da alaƙa da azumi. Kamar wani malami shi bai kula da wannan, wani ɗaya ne daga cikin manyan malamanmu. An ce shi da ka in kana iya gayyata shi addu'ar abin ga wajen walima, an ka ce tashi ya nasiha, sai ya ɗauko muku wa'azi game da mutuwa. To kaga wannan bai dace nan ba. Lalle ya kamata kowa ya ji tsoron Allah. Amma wajen walima wajen ɗaya a ɗan sa'atun fasa'a ne, ko ba haka ba? Taɓa kiɗi taɓa karatu. Mutane sun ci nama sun ƙoshi, a ɗan ƙara ba su nishaɗi, amma ba ka kawo musu maganar mutuwa. Kun gane? To ya kamata komi fali kulli maqamin maqal. Kowane wuri akwai irin maganar da ake, don haka ko addu'a akwai inda ake yin addu'a da irin kuma addu'ar da ake yi. Fatar ya Ubangiji Allah ka nuna muna farkon wannan Ramadana, ka ba mu ikon yin ibada a ciki. Duk wani abu waɗanda za su kauce hankalinmu da concentrating ɗinmu game da ibada, ya Allah ka jaye mana su. Sannan ya Allah ka karɓar muna wannan ibada tamu. Sai a kula kuma a yi ƙoƙari a taimaka ma jama'a wanda ba su da shi. Idan kuɗin sun samu a cikin azumin, abin da za a duba a nan haƙiƙani benchmark ɗin shi na azumi ne ko kuma ya iza shi ne. Yanzu duk mafi yawan da ke hidda zakka a cikin azumi ba haƙiƙanin a cikin azumi suka samu kuɗi ba. Ko tsakanin ku da Allah akwai wanda yanzu za a mai payment ce a'a ku bari sai azumi yayi a biya don ina son in fara zakata da wala a'a. Duk dai lokacin da suka shigo shine daidai su, ko ba haka ba? Ka gane abin da ka nufi? Akwai wanda shi tun Sha'aban ne zakkar shi take due. Wani Rajab. Ka gane? To in ya zama zakkarka already ba nisabin Ramadan ne ba, ka dai iza shi Ramadan ne domin ka samu wannan. Ka gane? To shi kenan zakkarka yanzu za ka fitar da ita ko da an wuce lokacin da kake fitar da ita. Kila ka gane abin da ka nufi. Amma idan ya zama a'a Ramadan ɗin nan ne, to yanzu an wuce Ramadana, an wuce daidai lokacin da kake abin nan, to yanzu ta shiga cikin lissafin next year. Da wannan watan ya ƙare, ta fita daga cikin lissafin next year. Ka gane ma'ana? Jama'a, am I communicating? Kun gane abin da nake nufi? Kun gane wannan bayanin? Mutum ne yake fitarwa cikin azumi. Haƙiƙani kuɗin cikin azumi zakkar shi ta zama due 5 ga watan azumi. Bai samu kuɗin nan ba a 5 ga watan azumi sai Shawwal. To wannan kuɗin da ya samu a Shawwal ba su da zakka. Amma mutum ne ba Shawwal ne ba azumi ne abin, amma yana fitar da zakka a azumi. Kun gane ko? Sai Zulhijja ya kamata a ce zakkar shi ta zama due. Kun gane? To amma yanzu ya hidda ita a cikin Ramadana. To sai kuma ya samu kuɗi a Shawwal. In kuka kula, ai zakkar shi dama bata kai ba. Kun gane? To don haka yanzu kuɗin nan da suka shigo kafin abin nan ba su tsallake zakka ba har yanzu. Dan dama jawo ta yi domin ya samu alfarma azumi. Kila kun gane abin da nika nufi. Allah ya sa mu dace. To, bismillah.
Malamai sun yi magana tsakanin tsawon sallah da yawan raka'o'i, wane fi muhimmanci. Malamai sun tattauna. In so samu ne, an tsawon sallar ya fi muhimmanci fiye da yawan raka'o'i. Amma wanda ya zama bai da lafiya ko bai iya abin nan, yanzu wani da ya kai goshin shi a ƙasa, shi yake kamar goshin shi ya fashe saboda bai daɗewa na sujada. Amma ga wanda yake iyawa, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, har kafafun shi suke kumbura, sannan in ya je sujada ya daɗe yana wa Allah fadanci, yana roƙon Ubangiji, shi aka fi so. To amma raka'a 50, kuna ji ko? Ni ina ganin abin nan, in ma dai ya samu kulhu wallahu ta hita kowace raka'a. Kun gane ko? To don haka in so samu ne sai ka yi abin da aka ce ka yi balance tsakanin tsawo da me, kuma mafi yawa sallolinmu yanzu abin nan za ku ganin balance ne tsakanin tsawo da kuma me da yawan raka'o'i. Amma in kai za ka yi kai ɗaya ka shige gidanka, kana iya duk daren ma, in dai ba ɗan Kano magari ka ba, kana iya duk daren ka yi shi raka'a biyu. Yayi. In ka noma garin ka kun gane ka da abin nan, ajima ajima za ka ta yi. Kun gane jama'a ko? To don haka sai ka gani me kake iyawa. Amma ni ban yi zaton sallah raka'a 50 za su iya shiga ba masu abin nan. Sai dai kila kul huwallahu za ka yi na abin nan. Suna yi ko? Ka taɓa yi? Ko da ke wannan sirri ne tsakaninka da Ubangiji, bai kamata in tambaye ka ba. Allah ya sa mu dace. Ma ka yi sallah a zaune, Annabi yana sallah a zaune, lafiyar shi lau, ba wani abu da ya same shi. Don haka in baka iya daure tsayuwa, ko a nan sallolin da ake yi jama'a, ku riƙa gaya ma mutane da lafiyar mutum kila ya tafi yau, ya je First Bank, ya je Zenith Bank, ya mai duk ya shiga layi ya gaji. To in ya zo nafila shi na iya kawai shi zaman shi, Allahu Akbar, sai shi zaman shi, shi abin nan. Malamai sun ce akan ce sunna ce saboda Annabi ma yana haka, lafiyar shi lau shi nafila a zaune. Kun gane ko jama'a ko? In ma kana ka gaji sai kai nafila ka a zaune, ko ka fara zaune ka ƙare tsaye, ko ka fara tsaye ka ƙare zaune, duka ana yi. Kun gane ko jama'a ko? In tsawo yayi, in abin gan yayi yawa kuma kana iya ma ɗaga ƙafa ka kaɗan abin nan. Kun gane ko? Akwai styles waɗanda za ka yi. Don haka sallar nafila ba ta da matsi abin nan kamar irin sallah ta farilla, wadda ita kaga tsawaita ta aka yi sallah ta nafila. Don haka babu laifi ka zauna wakka ka daɗe kana karatu Alƙur'ani, sannan ka abin nan ka yi imani. To tambaya yanzu misali, za ku taɓa jin an ce duk Najeriya ba a ga wata ba, amma yanzu dai an gane shi America, don haka gobe kowa ya tashi da azumi. Kai ma za ka tashi da shi? Yanzu su Maiduguri, kun gane ko? Da su Kano, da su Gombe, da ko ina da Onitsha, duk ba a ga wata ba, duk Najeriya ba a ga wata ba, sai can Los Angeles an ka gane shi. Kuma yanzu za ka ɗauki azumi. Awa nawa a tsakaninmu da Los Angeles?
Awa 5.
6. To Los Angeles ba suna yammacin abin ga, suna iya ganin wata, mu ba mu gane shi ba. Saboda lokacin da aka ƙyanƙyashe wata ɗin ba mu iya ganin shi da ido, amma su ko da ya je can ya riga ya girma ana iya ganin shi. Kun gane ko jama'a ko? To don haka ban yi zaton lokacin da ake sanarwa ɗin nan ba a wurare ne masu abin, amma ana faɗi domin a ƙara ƙarfin hujja. Da yawa ko ga shari'a akwai irin waɗannan abubuwa. Abu bai hujjan nan ba ta zama a matsayin kanta, amma ana iya amfani da ita domin ƙarfafa hujja. Yanzu misali, shari'a ta ce lalle kafin a wa mutum haddi na zina sai an samu shaidu huɗu. Wannan shaidu huɗu su ne substantive, waɗanda suke tabbatattu, waɗanda ba a canza su da wasu. Sai an ga shaidu huɗu ɗin nan, to wasu duk abin da ya abin nan za a yi amfani da shi domin ƙarfafawa. Ga shaidannu huɗu sun kammala, sannan ga TV, ga kyamara. Amma kyamara ba ta yiwa a ce misali yanzu an samu shaidu uku sun tabbatar da sun gane shi yana zina, sannan ga ƙarin hujja ga kyamara ita ce ta huɗu. Zai yi haka nan? To amma kyamara corroborative evidence ce. Kila kun gane abin da ka wanda ke ƙarfafawa, ba wanda zai zama as evidence on itself. Don haka ko yanzu ganin wurare, ganin wata a wasu garuruwa masu nisa, Ne corroboration ne ake yi, ƙarfafawa ne ake yi, ba wai don hujja ce mai matsayin kanta ba. Kila kun gane abin da muka nufi. To don haka sai yanzu za a ba da sanarwa, sai kaji an ce an gane shi Gombe misali. An gane shi can wani ƙauye Ɗan Musa. Kun gane? Sannan a ce kuma Indiya sun gani su ma. Kun gane ma'ana? Ba wai Indiya ta gani ba,